Small but mighty. He's in SS1. He has memorized the entire Quran. He's one of our muazzin, and Alhamdulillah, we are happy to present you to all of you. He's going to be the last reciter for the day. This is Faisal Salisu Bindawa. Faisal, are you ready? Go ahead.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحبورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم، منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة، وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
التكبير.
لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله. بأن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا، مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Hunalika ko kace a wannan wuri ko kace a wannan lokaci, wato zarf ne, waɗansu suka ce lil zaman, waɗansu suka ce lil makan, waɗansu suka ce yufidul ithnain, yana fa'idantar da zarfin zaman ko zarfin makan. Hunalika a wannan lokaci ko kuma hunalika a wannan wuri, ko shakka babu zai fi kamata a wannan lokacin, lokacin da ya shiga kenan ya samu arziki a wurinta a wannan lokacin da a Zakariya rabba, sai annabi Zakariya alaihi salam ya roki ubangijinsa. Qala ya rabbi, ya Ubangiji, hadi li min ladunka zurriyatan tayyiba, ka bani zurriya ta gari, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai ji ne. Shi lafazin zurriya a nan ya maimaitu, zurriyatan ba'daha min ba'd. Farkon inda muka karanta kenan, inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Nan gurin ce habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Me lafazin zurriya ke nufi? Lafazin zurriya a galibin ma'anar ta larabci na nufin ƴaƴa da jikoki. An gane ko? Ƴaƴa da jikoki sunan zurriya, banda iyaye. Haka yasa da gudana a cikin Alqur'ani, afa tattakhiduna wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lil-zalimin badala. Wato zurriya ƴaƴa da jikoki kenan. Amma akwai aya cikin suratul Yasin wadda take ba da ma'anar zurriya, ana ɗaukan ma'anar iyaye da kakanni. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Aya ce lahum da su mutanen yau, mutanen yanzu, anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki iyayensu da kakanninsu na da fil fulkil mashhun, a cikin wani jirgin ruwa wanda yake cike da kaya. Wato shine jirgin ruwan da ya ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam, wanda Allah umarce shi da ginawa ko sassakawa, ya ce kuma fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. Wato kowane irin jinsin halitta ka ɗauki nau'i biyu, mace da namiji, sannan kuma da iyalinka, sannan kuma da wanda suke imani. To kaga duk mutanen da ke ban duniya a yanzu, ai jikokin jikokin waɗanda suka hau jirgin ruwan nan ne tare da Annabi Nuhu alaihi salam. Dan a wannan lokaci ruwan ya shafe ko ina, ya halakar da kowa a duniya in ba wanda yake cikin jirgin ruwan ba. Shi yasa ne yanzu da muke ragowa sai Allah ya ce aya ce babba a gare mu, inda Allah ya ga dama mu da ba za a zo kan mu ba. Aya ce a gare mu anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki iyayensu. Kaga lafazin zurriya a nan ba za ka ce Allah hamalna zurriyatahum mun ɗauki ƴaƴan dan ya ba a riga an haifi ƴaƴan ba ma tukuna ko jikoki, amma zurriyatahum a nan iyayensu da kakannin su kenan. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Almuhim, lafazin zurriya ma'anarsa da kafirin jaye cikin harshen larabci wanda da an ambace ta kuma galabatul istimal ko tabbatar da cikin alqur'ani shine ana amfani da shi kan ƴaƴa da jikoki, amma a wani lokaci ana amfani da shi ana nufin iyaye da kakanni. Annabi Zakariya ya ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Ubangiji ka bani zurriya ta gari. Sai wannan ya nuna yin duk wanda yake son ɗa na gari tun kafin ya haihu zai rinka yin addu'a din, Sannan bayan ya haihu kuma ya ci gaba da yawa yaron addu'a. Mun fahimci kafin ya haihu zai rinka yi a nan annabi Zakariya yana cewa hablana min ladunka dhurriyatan tayyiba. Sannan Allah ya lissafa hakan na ɗaya daga cikin sifofi na bayi da ake kira ibadur Rahman, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Suna roƙon samun ɗa na gari tun kafin haihuwa, ka roƙi Allah ba ni ɗa na gari, Allah ba ni salihin ɗa, ba wai kace namiji ba, ba wai kace mace ba, ba wai kace tagwaye ba, ya Allah ba ni ɗa na gari. Mace ce ɗa na gari ne, namiji ne ma ɗa na gari ne, ɗaya ne biyu ne duk ɗa na gari. Sai Allah ya zaɓa maka adadi ko nau'i, adadi biyu ko uku lokaci guda, nau'i ko ɗaya, nau'i mace ko namiji, gurgurdan yadda hikimar ta zartar subhanahu wa ta'ala. Amma kai kanka ki gige, kai dai kana neman nagari, in mace ce nagari, ina amfanin ɗa namiji matuƙar ba nagari ba ne ba. Yo menene hasara idan ka samu ƴa mace in ta zo saliha mummuna taqiya abida qanita bi ita kadai? Ai ka ganin gurin ba karamar riba ba ce. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Allah ka bani zurriya da ta gari, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai ji ne, mai jin addu'a ne. Fa na da kuma mala'ika, sai ko mala'iku suka kiraye shi, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a cikin masallaci ko ɗakin ibada. Suka ce da shi anna Allah yubashshiruka bi Yahya, Ubangiji ta'ala na maka bishara da za cewa za ka haifa da kuma sunansa Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskata kalma daga Ubangiji. Wato shi annabi Yahya zai gaskata kalmar Allah, kalmar Allah kuma shine annabi Isa alaihi salam. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha intahu khairan lakum innama Allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila. Kalimatullahi annabi Isa musaddiqan bi kalimati min Allah wa sayyidan, kuma zai zama shugaba jagora ga mutanensa, wa hasuran, sannan mai tsara kai, ma'ana mai nesantar mata. Al-hasur shine alladhi la yaqrabu nisa, wanda baya kusantar mata. To amma waɗansu masu fassara sukan ce wanda baya da sha'awar mata, waɗansu kuma sukan ce a yana da sha'awar amma takawarsa ta hana shi kusantar su. Cikin sai za ta fi dacewa da makamin nubuwa, ba ma makami na annabta ba, wacce za ta fi dacewa da makami na salihin bawa. A ce baya da sha'awar mutum, kwata kwata shi baya da sha'awar mutum. A yana da sha'awa amma baya zai kewa kowace sai mutum ta halatta. Wanne ya dace da yabo, na farko ko na biyu? Na biyu ne ya dace da yabo, domin idan ya kasance ba ka da sha'awa don haka ba ka kusantar mutum, ba ka da lada, ba ka da zunubi, ba yabo ba fallasa. Ka aibu ne ma in dai ba ka da sha'awa kawai aibu ne, ma'ana ba ka da mazakuta. A wani kaulin ko limanci ba za a saka ba. A wani kaulin kaga mutum ya shiga uku. To amma idan aka ce mutum na da sha'awa amma kuma takawarsa ta hana shi yanzu cewa abu, to wannan shine yabo. Shi yasa zan to al-hasur wanda yake kame kansa dangane da sha'awar ta mutum, duk inda ya sha'awa ba zai cewa ko sai mutum ta halatta. Wa nabiyyan min as-salihin, kuma annabi ne min as-salihin, yana cikin salihan bayi. To a nan gurin idan muka lura, hunalika da'a Zakariya rabba, a wannan lokaci kamar yadda muka ce idan muke zarfin zaman ne, ko a wannan wurin da'a Zakariya rabba, a wannan lokaci lokacin da ya ga kaza, a wannan wurin a wurin da ya ga kaza, sai wannan addu'ar ya ce kaza da kaza. Nan take fa nadatul mala'ikatu wa huwa qa'im, sai mala'iku suka kira yana tsaye fil mihrabi. Ya nuna hunalika kan zai fi dacewa da zarfin zaman ko zarfin makan. Zarfin makan wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, daga fi tufidu zarfiyya, al mihrab kuma zarfin makan ne. Ina fata mun fahimta. Amma la yamna min an yakuna zarfa zamanin kadhalik, domin kullama dakala alaiha Zakariya al-mihrab wa wajada indaha rizqa. Anna laki hada huwa min indillah yarzuqu man yasha. Hunalika a wannan lokacin da ya ga kaza, wato sai addu'a din kenan. To amma idan mun ɗauke shi akan cewa a wannan lokacin da ya ga kaza ya addu'a, addu'ar ta mai zuwa to ɗaya ba, domin shigar ka wurin ta ba to ɗaya ba ne ba. Kullama da kalaliha Zakariya mihrab wajada, ita kullama wato abin da ke fi da at-tasfifi da takrar, mai mutuwar abu.
Ya shiga ya gani, ya shiga ya gani, ba ya so ɗaya ba, ba ya so biyu ba. To da ya shiga ya gani, ya shiga ya gani, duk lokacin da ya shiga sai addu'a, duk lokacin da ya shiga sai addu'a. Haka labarin yake nunawa, ko kuma a'a, da ya shiga ya gani, da ya shiga ya gani, sai ya ga abin ya mai dan kila abu a karan farko ba zai baka mamaki ba. Zaka iya kila wani ne ko mata, kila wani kaza, zaka kila kuma ta fito ta ji ta nemo, amma ya mai kaga zaka kiyo sawu ka ga ba ga sawu wani ya kawo ba, ka tuntuba ya akwai wanda yake shiga wurin ta ko yi gaba da kaza an ce ba. To kaga wannan dukkan wani sababi da zai sa a je a kai masa ya nema ya ga babu wani sababi, to lalle ne yanzu ya kamata ya tambaya anna laki haza, amma a karan farko kila bai tambaya ba. Wallahu alam, zahirin larabci idan mun haka yake nuna. To kaga da lokacin da abin ya kai makwarashi ne shi sai ya gane cewa lalle wannan karama ce daga wajen Ubangiji, shi ne sai ya roƙi Ubangiji cewa Ubangiji ta ala ya baki da nagari, sai kuma Allah ya koro mala'iku suka ansa masa. Kwana da kuma mala'ikatu, waɗansu malamai suka ce a nan gurin al-mala'ika wato amun urida bihi khusus, lafazin mala'ika ya shafi dukkan mala'iku, amma wanda aka ture masa wannan bishara shine Jibril alaihi salam, dai shine wakilin Allah zuwa ga annabawa. Amma baya hana cewa tare da akwai wasu mala'iku da suke rako shi a wani lokacin, amma shi ne wanda zai magana kai tsaye da annabi don isar da wahayi, sauran kuma ɗan rakiya ne, haka na faruwa. Sai Allah ya
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Ubangiji sai qala rabbi, sai shi annabi Zakariya ya ce ya Ubangiji anna yakunu li gulama, sai a yanzu samu da, wa qad balagani al-kibaru, gashi tsufa ya riga ya cin mun, wa mar'ati aqir, ko matata bakarara ya ce wanda ba ta haihuwa, yani za ta aqrib, wato ma'abucin bakarara ce ba ta haihuwa. Qala sai Allah ce kazalika yaf'alu ma yasha, kazalika Allah yaf'alu ma yasha, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke aikata irin abin da ya so. Qala sai annabi Zakariya ce rabbi ja'al li aya, ya Ubangiji ka sanya min alama da zan gane idan matata ta samu juna biyu. Qala sai Allah ce aya kuka Allah tukallima an-nasa, ayar da na sa maka alamar mata ta samu juna biyu, ka ji ka kafi wa mutane magana salasata ayyamin, yini ɗai har guda uku, illa ramza, sai dai ka rinka yin nuni. Nuni wadan suka ce al-isara bis shafatayn, wato nuni da labbansa, domin nuni da baki haka, amma da ya tashi magana baya iyawa. Da ya samu kansa a cikin wannan hali to matar ta samu juna biyu kenan, alama da Allah ya sa masa kenan. Zai ji ya tashi magana ya kasa, sai dai ya ta nuni ko da hannu ko da baki. Ina Allah tukallima an-nas thalatha ayyamin illa a cikin suratu Maryam qala ayatuka alla tukallima an-nas thalatha layalin sawiya, alamar shine zaka kasuwa mutane magana har dare guda uku. Nan an ce yini guda uku, can dare guda uku. Ayoyin ba sa sun kare da juna, tun da yini din daban dare daban, wato duka guda uku sun faru. Kwana ukun da aka ce sun shafi daren su, sun shafi yinin su, yini guda uku, dare guda uku. Suratu Ali Imran yini guda uku, a Maryam dare guda uku, duka za su haɗu da juna, ba za ka iya magana ba, alamar mata ta samu juna biyu. Sai kuma Allah ce sawiyan, lafazin sawiyan ɗin nan hal ne, ko dai zanto hal na shi annabi Zakariya, Allah tukallima an-nasa, Allah tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, ay halata kaunika mustawiyan fi sihhatik. Kasancewar tana cikin koshin lafiya ne, ba Allah bace, ba wani abu ne ya faru. Ko kuma salasa layalin sawiya, kwana uku da yini uku daidai wa daida, ba rigi ba ƙari. To amma an fi mai da shi zanto hal ne na shi annabi Zakariya, shine sahibul hal. Ma'ana kwana uku da zaka yi baka yi magana ɗin nan ba, ba cuta ba ce, ba bai bantaka ko kurantaka ko ta kama ka ba, a'a Ubangiji ta'ala ne ya sanya maka wannan dan ka gane alamar matar ta samu juna. Illa ramza su bi isara ko. واذكر ربك كثيرا.
Ka ambaci ubangijin ka ambato mai yawa. Wannan sai nuna magana ce ta mutane ba zai iya ba, amma in ya tashi zikiri zai iya yi. Da ya tashi zikiri zai je na yi, amma da ya tashi zai wa wani magana sai ya kasa. Wa sabbih bil asiyi wa ibkar, kai tasbihi bil asiyi lokacin da rana ta karkata daga tsakiya ta tafi faɗuwa yamma kenan, wal ibkar da kuma lokacin da ta huɗu, wato lokutan safe da lokacin yamma kenan. Ka rinka yin tasbihi a waɗannan lokutan. Sai
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Ubangiji ta rake yi bukaratul mala'ika tunawa mutanen ka lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allaha yubashshiruki, inna Allaha sabaki, lalle Ubangiji ta'ala ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya kuma tsarkake ki, tsarkakewa hissan wa ma'ana, babu najasa ko datti tare da ke, sannan babu kazanta a cikin halayenki ko ɗabi'unki ko maganganunki ko ayyukanki, tsarkakekkiya ce. Shine inna Allaha sabaki wa tahharaki wa safaki, ya zaɓe ki ala nisa'il alamin akan sauran mata na duniya, ta fuskar yadda Ubangiji ta'ala ya kaddara ki haifi annabi cikin annabawa ta wata hanya ke tsantacciya ba tare da annabi ya kasance ki ba. Kun saka babu wannan zaɓi ne. Ya Maryam qunuti li rabbiki, ya ke Maryam ki da'a ga ubangijinki, domin lafazin alqanut yana zuwa da ma'anar da'a. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen wa kana min al-qanitin. Wa qunuti li rabbiki, ki da'a ga Ubangiji, wasjudi, ki rinka yin sujada, warka'i, ki rinka yin ruku'i ma arraki'ina, tare da masu ruku'i. Wato idan an ce sujuda da ruku'i yana nufin sallar. An gani kamar wa ibna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud. Ar-ruku'i da sujuda akan ambaci cikin Alqur'ani ana nufin sallah, dan haka ki sallah tare da masu sallah. Sallah zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Zalika abin da ya gabata a baya min anba'il ghaibi yana cikin labaru na gaibi nuhihi ilayk da muke yin wahayin zuwa gare ka. Wato ana magana da manzon zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma kunta ladayhim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Ba ka wurin su lokacin da suka jefa alƙalaman su suna masu ƙuri'a dan tantance ayyuhum wane ne cikin su yakfulu Maryam zai karɓi renon na Maryam. Wa ma kunta ladayhim iz yastasimun, ba ka nan tare da su yayin da suke rigima ko suke husuma da juna. Domin lokacin da mahaifiyarta ta haife ta sai ta ɗauke ta ta zo da ita masallacin Baitul Maqdis. A wannan lokaci almajiran Imran suna zaune, sai ta ajiye yarinya take dunakum hadhihi yatima, ku riƙe wannan jaririya wato ta ku. Sai wannan ya ce ni ne zan rene ta, wannan ya ce ni ne zan rene ta. Sai suka yi ƙuri'a. Ƙuri'a da suke a wancan lokaci shine wani ce ni zan rena, wani ce ni zan rena, ko sai kawo alƙalamin sa, sai a jefa alƙalamin cikin ruwa ko cikin teku. Alƙalamin da duk wato ya nutse to bai kuma kenan, alƙalamin da ya tsaya a kan ruwa, ruwa bai tuku to ya to sai ya kasance da suka jefa alƙalamin su gaba ɗaya sai suka nutse cikin ruwa. Alƙalamin Annabi Zakariya kuma ya tsaya a kan ruwa, kaga ya nuna shi ne zai rene ta. Shi ne Allah ke faɗa manzo Allah cewa abincin da ya faru gaibu ne, domin kai ba ka nan lokacin da abin ya faru. Yanzu ne ta hanyar wahayin Alƙur'ani muke sanar da kai. Sai wannan nuna manzo Allah bai san gaibu ba, domin kafin sanar da shi wannan din bai sani ba. Lokacin da aka saukar da Ikra, aka saukar da ya ayyuhal mudaththir, aka saukar da wa'anzur ashirkatal aqrabin, ai a lokacin ba saukar da Ali Imran ba. A zaman Makka kakaf manzon Allah bai san wannan ba har sai bayan an zo zaman Madina, bayan an yi wahayin Ali Imran. Ko kuma alal akalli sai bayan lokacin da aka wahayin Ali Imran da sauran ayoyin da suke magana na Maryam, sannan ne manzon Allah ya san wannan. Wannan ya nuna ashe Ilimin gaibu abin da Allah yake banta da shi kadai, wa inda huwa mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Amma da yawa daga cikin mutane an ce annabi bai san gaibu ba, sun ce wai an wulaƙanta annabi. To wannan ko baya nuna wulaƙanta annabi, abin da yake nuna wa darajanta annabi, sannan kuma tsarkake Allah daga kishiya. Domin lokacin da kace annabi ya san gaibu, ka ɗauki wata sifa ke bantacciya ta Allah ka raba musu shi da annabi, ka san yawa Allah kishiya ke. Ina fata mun fahimta, da annabi na garin zai yaƙe ka kafin wani ya yaƙe ka, dan ba zai yadda ba ka sa masa kishiya. Dan in har manzon Allah ya yi faɗa ga wani mutum da ya zo ya ce masa mata Allahu wa shi'ita, manzon Allah ce aja'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda. Yace abin da Allah ya so kai ma ka so. Yace a za ka san wani in zama kishiya da Allah? Yace abin da Allah ya so kai shi kadai, da abin da ya so shi kadai shi ke faruwa, abin da bai so ko ba ya faruwa. Menene kuma sai ka ce ni kuma na so? To ka ga da wannan kalmar da jingina cewa ya san gaibu ko su tafi girma, ko suka bar jingina cewa ta fi gaibu, ita ya san gaibu ta fi girma. Kenan da za a faɗe ta a gaban da ya yi inkari sama da inkarin da yi wa mutumin da yake masha Allah wa sai ina ba amma abubuwa na tauhidi dole sai an bi ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah in ga su kafin a fahimce su daidai. Allah ya ce wa ma kunta ladayhim yulquna aqlamahum ayyuhum yaqtulu Maryam wa ma kunta ladayhim idh yaqtasimun. Ba ka tare da su lokacin da suke jefa alƙalaman su suna zububin wane zai zai renina na Maryamu, ko ba ka tare da su lokacin da suke mutu da juna. Kamar da cewa ma kunta janibul garbi in qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim al-umr wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyan tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursalin wa ma kunta bijanib at-tur idh nadayna. Ko dan ma kunta ba ta nan lokacin da ake kaza, ba ta nan lokacin da ake kaza. Ina fata mun fahimta. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Kafin alqur'ani baka iya karatun littafi ba, baka iya rubuta komai ba. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Kafin ai maka wahayi baka san littafin ba, baka san ma menene suka san imani ba. Sai da aka maka wahayi aka san da kai littafi, aka san da kai suka san imani. Ma'ana bai sani ba, bai sani ba, yana da yawa cikin alqur'ani. Hakan kuma da Allah yake faɗa, yana faɗa masa ne a matsayinsa na ilahu shi kaɗai. Yana faɗa manzo Allah lokacin da Allah faɗa manzo Allah haka ya ƙunshi abu biyu. Allah ɗin na girmama kansa da yaban kansa cewa shi kaɗai ya san waɗancan ababen kafin annabi ya sani. Sannan kuma yana nuna fifikon annabi akan sauran mutanen. Kai na sanar ta hanyar ka ne kuma sauran za su sani. Kafin sauran su sani ka riga su sani, amma kuma kai ba su sani ba kuma sanar da kai. Wannan shine mataki na kada kowa matsayinsa. Bari mu rufe da hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Hadisin da aka karɓo wato ainihin daga Ali bin Abi Talib ya ce na ji manzon Allah na cewa khairu nisa'iha Maryam ibnatu Imran wa khairu nisa'iha Khadija. Mafifitan mata ita ce Maryam ɗan gidan Imran, wato tana ɗaya daga cikin mafifita mata. Sannan mafifitan matan al'umma ta Khadija bintu Khuwailid. A wani hadisin manzon Allah ke cewa daga cikin mazaje da yawa sun samu kamala, amma daga cikin mataye ba waɗanda suka samu kamala sai waɗannan Maryam ibnatu Imran, sannan kuma Khadija bint Khuwailid, sannan kuma Asiya imra'atu Fir'aun. Sai kuma yake wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu sarid ala sa'ir ta'am. Fifikon Nana Aisha kuwa akan sauran mata kamar fifikon asarid ne akan sauran dangin abinci. Lafazin asarid a wajen larabci, a wajen larabawa na da abin da sananne wani abu ne mai kama da tuwo, amma zaman fasara da tuwo ai ba burgewa, tunda kowa ya san ba tuwo ne mafi kayaci ba cikin abinci ko ba. Sai dai kawai mutum a wancan lokacin wani abu mai suna sari wanda ya yi kama da tuwo amma ba tuwo ba ne ba, lalle yana da fifiko akan sauran dangin abinci. To haka ummu na Aisha take da fifiko akan sauran mata. Dan haka dai hadisai sun nuna falalan Maryam da falalan Asiya da falalan Khadija bintu Khuwailid da kuma falalar wato ainihin Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma falalar Aisha. Sannan kuma sai ummahatul mu'minin su a jumlace a dunkule kenan su kuma ina fata an fahimta. Amma mafi fita mata a duniya su ne waɗannan guda huɗu, wato Maryam, Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, da Asiya matar Fir'aun, da Khadija bint Khuwailid, farkon mata da Annabi ya aura a duniya, sannan kuma da Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da ummuna Aisha bintu Abubakar As-Siddiqa bintu Siddiq. Amma in ka tambaye ni cikin su biyar din wace ta so ta falala, sai in ce da ko ban sani ba. Hadisi ya kawo ta a jumlace, amma bai jera ta ba, ya ce kuma wanci ita ce ta wanci, ita ce ta wanci. Amma ya nuna in dai kamala ne cikin mata waɗannan su ne kamalallu.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Ubangiji ce iz qalat al mala'ikatu, tunawa al'ummar lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min. Ubangiji ta'ala na yi miki bishara da wata kalma daga gare shi. Ba wai ana mata bishara da kalmar ba ne, ana mata bishara game da wani jariri da za a samar da shi ta hanyar furta kalmar. Ita ce kalmar kun fayakun, wanda idan an furta ta ne sai Annabi Isa alaihi salam ya kasance. Wato shi ba shi ne kalmar ba, a'a, shi sababin samuwarsa shine faɗin kalmar. Ina fata an fahimta. Yubashiruki bi kalimatin min ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan. Ismuhu al-masih, sunansa shine al-masih Isa ibn Maryam, wato Isa dan na Maryam, wajihan, wanda yake mai matsayi da daraja fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa min al-muqarrabin, kuma yana cikin bayi makusanta wanda Allah ke kusanta shi zuwa gare shi, zuwa kusanta su zuwa gare shi. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, sannan kuma zai rinƙe wa mutane magana fil mahdi in yana cikin zanen goyo, wa kahlan, sannan zai rinƙe wa mutane magana bayan ya girma ya zama babba, wa min as-salihin, sannan kuma yana cikin salihan bayi. Wato aka turo mala'iku sai bishara ga Maryam, wato cewa Allah madaukakin sarki zai arzuta ta da mai wannan matsayi. Ga sunan shi tun kafin a halice shi, tun kafin a haife shi. Ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam. Lafazin al-masihu din laqabi ne, lafazin Isa shine suna din, ibn Maryam kuma nisba din sa kenan, dangantuwa zuwa ga mahaifiyarsa. Ya tabbata a cikin hadisi riwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ya kammala karatun tahiyya ta ƙarshe kafin ya sallama yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min al ma'sami wal maghram. Yana neman tsari daga abin amara guda huɗu. Daga ciki yana neman tsari daga fitinan masihu Dajjal. Mahallin shahid cikin hadisi an ambaci dujjal kuma aka sa masa Almasihu, a nan kuma an ambaci annabi Isa kuma shi ma sai aka ce masa Almasihu. To shine malamai suka bambanci shine shi dujjal ya zama masihu dalala, shi annabi Isa ya zanto masihul huda. Wato wancan masih ne na bata, wannan masih ne na shari'a. Sannan shi lafazin almasih ala wazn fa'il, wato fa'ilun bi ma'ana fa'il, wato Almasihu kenan. An ambaci dujjal da suna Almasihu li'annahu yamsahu al-ardha bi qadamai, zai zagaye duniya da takonsa, kafafunsa guda biyu cikin kwanaki 40, kamar yadda manzo Allah ya bayyana cikin hadisi riwayar Muslim. A wannan kwanaki 40, kwana 40 din farko, yinin farko daga cikin kwana 40 din tsawonsa daidai da shekara a kidayar mu ta yau. Yini na biyu wato daidai da wata ɗaya. Yini na uku zuwa na ƙarshe sai ya zanto daidai yake da tsawon yinin mu na yau, awa 12. Adadin kwanakin da dujal zai kenan, amma a cikin waɗannan kwanaki 40 sai ya kewaye duniya gaba ɗayanta. Inda ba zai samu damar shiga ba su ne wurare guda biyu, Makka da Madina. Saboda idan ya je shiga zai samu mala'iku sun yi wa garin da'ira suna gadi, bai sai shiga ba. Sai dai zai kururuwa duk magoyin bayan shi a cikin zai fito ya bi. Zai zo da abubuwa na ban mamaki. Zai zo kabari ya tayar da mai kabarin ya tashi a gaban ka kana gani.
Zai ce sama ki yi ruwa ta yi, kasa fitar da tsirrai ta tsirar, ya yi da'awar cewa shi Allah ne. To shi yasa zanto ad-dajjal din kenan, domin daga ad-dajlu ne. Ad-dajlu a cikin larabci shine al-kadhib, sai zanto ad-dajjal yani al-kazzab, babban makarfi, ta tattan makarfi. Ka kusan ba makarfi a duniya irin wanda zai yi da'awar ilahantaka ya ce shi Allah ne. Ina fata an fahimta. To kaga shi ta inda ya samo sunansa kenan Almasihu, li'annahu yamsahu al-ardha bi qadamayhi. Amma annabi Isa alaihi salam, kamar da aya za ta nuna nan gaba, shi masihul baraka ne, sannan masihul huda ne. Wato zai shafi mara lafiya ya warke, ya shafi makaho, makaho ya warke, ya shafi matacce ya ce tashi da izinin Ubangiji, mataccen ne ya tashi da izinin Ubangiji, kamar yadda ayoyi za su nuna mana. To wannan shine fuskar sanya wa kowa suna Almasihu. A kenan sunan Almasihu suna ne mujmal, zai iya ɗaukar ma'ana mai kyau, zai iya ɗaukar ma'ana mara kyau. Ya danganci cewa wa aka jingina musu, ko kuma kar mu ce suna. Laƙabi na Almasihu laƙabi ne zai iya ɗaukar ma'ana mai kyau da mara kyau. Idan an jingina shi zuwa ga annabi Isa sai zanto kyakkyawar ma'ana yake nufi, idan an jingina shi zuwa ga Dujjal sai zanto mummunar ma'ana yake nufi. Ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi. Zai magana da mutane tun yana yaro jariri akan zanen goyo, wa kahala kuma zai magana da mutane bayan ya girma. Ya tabbata cikin hadisi riwayar Imam al-Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Ba wanda ya taɓa yin zance alhalin yana yaro abun ɗauka a zanen goyo sai mutum uku. Mutum na farko Isa alaihi salam. Na biyu, wa kana fi bani Isra'ila rajulun yuqalu lahu Jurayj. Yasa ce manzon Allah zai bayar ta wani mutum cikin banu Isra'ilawa da ake kira da suna Jurayj. Kana yusalli, wata rana yana cikin sallah, faja'atu ummuhu fada'atu, mahaifiyarsa ta zo sai ta kwala masa kira, Jurayj, Jurayj. Wa kana Jurayj fi sawma'atihi, yana cikin ɗakin sa da ya killace kansa a cikin dan ibada. Fata'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa qala, wato lokacin da yake sallah ɗin nan mahaifiyarsa ta zo ta kira yake, fa qala sai yake ujibuha aw usalli. A wata ruwaya yake ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji me zan yi, in ci gaba da sallata ko an ci kiran mahaifiyata? A shari'ar su a wancan lokaci idan mutum na cikin sallah mahaifiyarsa ta kira shi dole ya yanke. Da haka sai ya samu kansa cikin yaya zai yi ci gaba da sallah ko ya je ya ansa kiran mahaifiyarsa. Sai kawai ya ga bari ci gaba da kiran, bari ci gaba da sallarsa, ba zai yanke ba. Sai ran mahaifiyarsa ya faci, fa qalat, sai ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mu'minat. Sai ya Allah kar ka karɓi rayuwarsa har sai ka haɗa shi da sharrin karuwai. A ga mummunar addu'a ce wannan, ko saka ba. Wa kana Jurayj fi sawma'ati, Jurayj yana cikin ɗakin sa da ya killace kansa dan ibada. Fa ta'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa aba. Sai wata mace ta zo ta same shi a ɗakin sa, ta nemi ya fasikanci da ita sai ya ki. Fa atat ra'iyan fa amkanatu min nafsiha, sai ta je ta samu wani mai kiwon dabbobi ta bayar da kanta gare ta har yayi fasikanci da ita. Fa waladat gulaman, sai ta haifi yaro. Fa qalat min Jurayj, sai ai wannan dan na Jurayj ne. Kaga Allah ya tafi da sharrin karuwai din kenan. Dan Jurayj ne shi fa, Jurayj ki yayi fa. Fa atauhu, sai mutanen gari suka ce kaga munafiki yayi wata buka a bayan gari kamar gaske. Sai suka zo fa kasaru sawma'atahu, suka rusa ɗaki, wa anzaluhu, suka fito da shi, wa sabbuhu, suka faɗa masa dukkan wata bakar magana. Ran sai baki, fa tawadda wa salla, sai alwala ya je shiga sallah. Bayan yayi sallah ya gama yayi addu'a. Wa salla, ko mu ce yayi sallah ko mu ce yayi addu'a. Thumma atal gulam, bayan ya gama addu'a ya zo wajen yaron, fa kala ya ce man abuka ya gulam, yaro yi bayani wane ne babanka? Kala sai ya ce arra'i, wane mai kiwon dabbobi. Wato kaga ya barrantar da Jurayj kenan. Kalu sai suka ce nabni sawma ataka min zahab, za mu je mu gina maka ɗakin ka da zinari, da zinariya. Qala la, ya ce a'a, illa min tin, ku gina mun da kasa yadda ɗaki na yake da kasa. Wa kan, wato kaga wannan shine yaro na biyu kenan da ya magana yana jariri. Ina fata an fahimta. Wato daga annabi Isa sai wannan. Abinda wannan ke nunawa, abin da ake kira karamatul auliya, waliyai suna da karama, ko shakka babu wannan karama ce ta bayyana sai Allah ya karrama Jurayj da ita a sarari, ta yadda ya addu'a ya roki Ubangiji subhanahu wa ta'ala Yaron nan yayi magana dan ya ba da shaida akan cewa ba shine mahaifinsa ba, tunda mutane sun ɗauka cewa shi mazinaci ne. Na uku, wa kanat imra'atun turdi'u ibnan laha min bani Isra'il. Cikin banu Isra'ilawa a wani lokaci an taɓa yin wata mace tana shayar da yaronta. Famarra rajulun rakibun busara, sai wani mutum a haikan dabba a cikin shiga mai ban sha'awa ya zo ya wuce. Fa qalat, sai mata ta ce, Allahumma ja'al ibni mislahu, ya Allah ka sanya ɗana bayan ya girma ya zama kamar wannan mutum. Fa taraka sadiya, yaron yana cikin shan nono yana tsotson maman mahaifiyarsa, sai ya saki nonon. Wa aqbala ala rakib, ya kalli wanda yake kan wannan dabba. Fa qala ya Allahumma la taj'alni mislahu, ya Allah kar ka sani kamar wannan. Thumma aqbala ala sadiha, ya kalli sannan kuma ya koma ya kama maman mahaifiyarsa ya musuhu, ya ci gaba da tsotsa yana sha. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce ka anni anzuru ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yamussu isba'ahu, wato kamar gani ina kallon annabi yana tsotson dan yatsansa, yana kwatanta mana yadda yaron ke shan nona. Wato manzo Allah yana haka, ya ci gaba da shan nonon kenan dan kusanto musu da nesa. Kuma marra fi amati, ana nan kuma sai mahaifiyarsa tana ɗauke da shi yana shan nono, sai ta wuce ga wata mace baiwa. Fa qalat, sai ta ce, Allahumma la taj'al ibni misla hadhihi, ya Allah kar ka sanya ƴata ta zama kamar wannan mace baiwa kaskantacciya. Fa taraka sadiyaha, nan ma sai yaro ya saki maman mahaifiyarsa. Fa qala, ya ce, Allahumma ja'alni mislaha, ya Ubangiji ka sanya ni in zama kamar ita. Fa qalat, sai uwar ta ce, lima za to wani irin ɗa ne wannan? Na ga mutumin kirki na ce ka zama kamar shi, ka ce a'a. Ga wata kuma kaskantacciya na ce ka ce saboda ne. Fa qala, sai ce, arrakibu jabbaru min aljababira, wancan da ke gan shi akan abin hawa cikin shiga mai ban sha'awa wani azzalimi cikin azzalumai ne, irin masu mulkin danniya da zalunci da babakere. Wa hadhihi al-amatu yaquluna sariqat zanat wa lam tafa. Wannan baiwa ku da ke ga an biyo ta ana jifanta ana cewa ta yi zina ta yi sata, ƙarya ake mata, ba ta yi zina ba ta yi sata ba. To da ce na zama azzalimi gare zanto ni ne aka zalunta. Mahallu shahid dai a cikin hadisin wannan yana cikin yara ƙanana da suka yi magana tun suna cikin zanen goyo. Ina fata an fahimta. Shin wannan ya fi ne akan guda ukun nan ko banda waɗannan? Akwai wani yaro da ya magana yana yaro kankani banda guda ukun nan, banda Annabi Isa, banda sahibu Jurayj, banda wannan yaro wanda yake son maman mahaifiyarsa. Akwai a cikin hadisi ruwayar Muslim, hadisin da yake maganan ashabul ukhdud da aka samo su ana jefa su a cikin wuta. Ai an taho da wata mace da goyonta, ana ƙoƙarin a tura ta cikin wuta, tana ƙoƙarin togewa ta shiga. Ɗanta da yake goye ba a bayanta ko tana tallafa da shi ya ce mahaifiyata ya haƙuri mu shiga, suka shiga. Yana yaro kankani kuma kaga hadisi ne ruwayar Muslim. A ce kenan ukun da manzon Allah ya faɗa a nan gurin ba yana nufin takaituwa ba ne, ma'ana a iya samun waɗansu adadi ne, amma yanzu mun samu wancan adadi cikin wancan ruwaya na Muslim. Idan akwai wanda yake da wani hadisin garau kamar rana lokacin azhar sai mu ko mu ji. Amma kar ka kawo cewa banda wanda ya kar ka kawo wanda ya ba da shaida lokacin Annabi Yusuf, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min dubrin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin, falamma ra'a qamisahu qudda min dubrin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna azim. Wannan baya ciki, dan hasali riwaya ce Isra'iliya ba hadisi ba ne ba, kuma ɗaya ce daga cikin maganganun tafsiri. In ba haka ba ko wanda suka ce shahidun min ahliha babban mutum ne, akwai wanda suka ce shahidun min ahliha yaro ne jariri wai yana ɗakin an kawo shi reno. Kissa ce Isra'iliya ba hadisi ba ne ba. Dan haka abin da hadisi ya tabbatar sai a tabbatar, abin da hadisi bai tabbatar ba sai a bari. A taƙaice dai Annabi Isa alaihi salam zai rinka yin magana da ya mutane tun yana yaro kankani, sannan kuma zai magana da mutane bayan ya girba. Maganar da zai yana yaro kankani ita ce lokacin da aka tuhumci mahaifiyarsa cewa ta zo da yaro na zina, da karɓi shi sai amfariya ya uku Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya, kin zo da abin mamaki ya ke yar uwar Harun, mahaifinki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya bace, dan me zaki zo da yaron da ba mu san ubansa ba? Fa tarat ilai, sai kuma na kan suke ku tambaye. Qalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, ya zani magana da yaro jariri akan zanan goyo? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan magana da yake nan yana yaro, kuma ita ce farkon maganarsa a duniya. Yace inni Abdullahi, ni bawa ne na Allah, ba kanin Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Abdullahi, alaka ta da Allah alaka ce ta bawa da mahalicinsa, abin halitta da wanda ya halitta. Shi shine mahalicin, ni kuma abin halitta ne. Shi shine abin bauta, ni kuma ni ne mai yin bauta din. Ata ne kitaba, ya bani littafi. Wa ja'alani nabiyya, ya sa ni in zama annabi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, ya sa ni in zama mai albarka duk inda nake. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ya mun wasiya in yi sallah, ya mun wasiki in yi zakka a iya cikin tsawon rayuwata. Wa warran bi walidati, ya sa in zama mai da'a ga mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, bai sa ni ba in zanto jabbar azzalimi, shaqiyyan mara arziki, mara mutunci. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan ita ce magana farko da Annabi Isa ya a duniya. Ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin iliminsa ya san za a yi waɗansu kangararrun mutane da za su zo baya a tarihin sai Annabi Isa dan Allah ne, ko su ce na ukun alloli ne guda uku, ko su ce shi karan kansa Allah din. To sai Allah ya kaddara kalmar farko da Annabi Isa ya faɗa a duniya ƙaryata masu wannan aqida, inni Abdullahi atani alkitaba. Ina fata an fahimta. Shine wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahalan, ko bayan ya sauka zai wa'azi, zai faɗakar, kamar yadda hadisai suka nuna cikin Bukhari ko cikin Muslim.